Wannan shine sai abin da gashi da suna wannan na rikici na Senegal da ita da Mali. Senegal sun ce 'yan Mali ba za su iya shiga Mali ba sai da fasfor na CEDEAO. Wai sai da fasfor kin CEDEAO, tunda kun san yanzu AES suna nan za su huddo fasfor kinsu na AES. An zo an gamu an zamana za a huddo fasfor na AES. To ana cikin yanzu wannan neman za a huddo fasfor kin namu ne na AES. Yanzu 'yan Senegal sai suka ce a 'yan Mali yanzu ba za su iya ba shiga Mali, dole sai da fasfor kin CEDEAO. To kun gani, to shine abin na 'yan Senegal baka gane mishi. Yanzu suna cewa 'yan Mali ba za su iya ba shiga ƙasar su sai da fasfor kin CEDEAO, wai kuma suna can suna zamna wai da wai suna cewa wai suna yunkurin su kori sojoji na Faranshi. Abin baya da kan gado. Abin baya da kan gado. Su dama wani 'yan Senegal tun da aka yi zaɓen wannan na ce muku sai MPH da demokrasi aka mumu. Kuma wannan yarjejeniya ce suka yi da Macron da shi da waɗannan su guda biyu kin waɗannan Usman Sonko kin da shi Basiru Diomaye Faye kin da Macky Sall. An zamana ne an yi yarjejeniya, ba za su yi poursuivre kin Macky Sall ba, kuma hallo za su bi duka manufa ta Faranshi. Suka amince, suka yi sunyi, aka ce to za a huddo ku daga prison a ɗora ku mulki. Dan haka su da wuya ne sukan gare ma Faranshi 'yan Senegal. Duk wani irin maganganu da za su yi in ba a aikace ba ka gan shi kaka tabbatar. Saboda na gaya muku 'yan Senegal tun zamanin da aka ba da independence ko kafin ma a ba da independence suna cikin baƙaƙe na Afirka waɗanda suka yi kusanci da Faranshi. Suna ɗaukan kansu nasaru ne. Aƙidarsu da sauran ƙasashe na Afirka ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne aƙidarsu. Ils ont trahi duka abubuwa da aka da hannun 'yan Senegal a ciki na cutar 'yan Afirka tun daga Senghor kuma da na Cote d'Ivoire shi wannan Houphouët da na baku misali, wanda Houphouët da hannun shi a cikin kisa na wannan Thomas Sankara nan abin ne da Burkina Faso. In ka ɗauka su ma 'yan Senegal duka da hannunsu, duka da abubuwan da aka yi ta yi na cutar Afirka da hannunsu a ciki. To sai dai in a yanzu wata generation za ta zo kuma hallo su bi wannan sahu na Pan-Africanist nan da sauransu. To amma har yanzu dai ana nan dai ana gidan jiya noman goje ake cewa ko 'yan Senegal duk maganganun da za su yi ni in ba a aikace ba na gan shi ba ni iya ma wani in ka'ida shi in ce wannan in kayyada abin da za su haɗi in ce in gaskata magana 'yan Senegal. A'a, gaskiya mu yi hankali, mu yi taka tsantsan da su. Tunda yanzu har yanzu yunkurin suke a koma sai da yawo, tunda su iya cikin abin da aka ba su ajanda kinsu na su yi ƙoƙari su maido 'yan AES sai dawo. Ya AES za ta dawo sai dawo da su Tinubu. Tinubu kamar yadda na ce muku yanzu ba iya horon shi. Ya jefa Najeriya cikin bala'i ya tsere. Duk lokacin da zai jefa su bala'i, in ya jefa su bala'i sai ya tsere ta Ingila ko ta yi horon shi ko shiga yawon shi na duniya. Yanzu ya tafi ya bar baya da kura. 'Yan Najeriya kullun haushi suke, tsanani na rayuwa kaza kaza kaza. To su ma ai da laihin su, tunda ai su suka ɗarme ma Tinubun gindi, wa ka Tinubu iko ba su ba suka kashi. Yanzu ba iya gasa musu aya a hannu ba, iya gasa musu aya a hannu. Tinubu ai su suka taimaka mishi duk yawa, har da malamai suka yi ta yin a zaɓe shi, aka yi ta mishi kamfani a cikin ruwan sanyi ya ci ikon shi, kuma yanzu yake gasa musu aya a hannu. Ga 'yan ta'adda nan suna ta kashe 'yan Najeriya.